Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama, ko kaɗan ne zai ba ka dama. Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin rungume ilimi da dama. Kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama, ko kaɗan ne zai ba ka dama. Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama, ko kaɗan ne zai ba ka dama.
A tsaya, Mustapha, yana kana alwala haka ne?
Wallahi alwala haka ake yi ai.
Haba, wannan ba alwala kake ba, kana dai yin kawai wasan ka ne, amma haka ba haka ake alwala ba.
Alwalan nan mun A'a, a'a, haka ake alwala mana.
A'a, alwala komai ana yin shi uku uku ne.
Hakan
Uku uku.
A'a, alwalan nan mun daɗe muna yin ta haka malam, ba aramman da ya taɓa yi mana magana tun asali haka aka koya mana a Islamiyya.
A'a, a'a. Haba, wannan karatun fa mu muka yi shi. A yanzu haka in baka yarda ba za mu iya zuwa wajen malami ya mana bayani. Amma harkan nan ba haka ake yin ta ba.
Ai kuma ko
Uku uku ake. Ka wanke baki, ka shaƙa hanci, ka wanke fuska. Uku uku ake.
A'a, ko gurin wanne malami za mu je alolan nan haka ake yin ta.
Amma kana
Da haka ko me za ka ce alolan nan haka aka koya mana kuma na san malamina ya fi naka.
haba. Kai yanzu kana da ilimi a kai? Kana da ilimi a kai akan haka?
Ina da ilimin da malamina ya koya mun kuma na san malamina ya fi malaminka.
Wane malami ne? Yanzu muna da malami a can, za mu iya zuwa mu tambaye shi akan harkan nan?
To ba matsala, ba matsala, amma ni na san cewa wannan alolar dai haka muke yin ta kuma ba malamin da ya taɓa zuwa ya yi mana gyara akan alolan nan.
Gaskiya ni ba haka na san ana yin alwala ba.
To wannan ya danganta da malaminka ne, maybe bai karanto daidai ba.
To yanzu yanda za a yi, mu je mu tambaya mu ji yanda ake yi.
To shi kenan, za mu iya zuwa amma na san kowanne malami ne haka zai ce maka ana yin alolan nan.
Dan harkan nan ba ta yiwu ba. A'a, nawa To kai yanzu ka taɓa ganin inda ake alwala ɗaya bayan ɗaya, a yi ɗaya, a yi ɗaya?
Saboda a gaban malamai da yawa mun yi alolan nan. Gashi ma na ce maka har malamai da yawa ma an yi alolan nan a gabansu ba su yi magana ba sai kai.
Uku ake yi. Ni a kanka na fara gani.
To za a iya zuwa a tambayi malamin ai.
To, ba mu je faddal.
Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama, ko kaɗan ne zai ba ka dama. Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. Malam Nasir, dangane da wannan tambaya da ka kawo na kaya arwala, ka wanke gaba sau ɗaya, wato gaɓoɓin arwala ka wanke sau ɗaya, ƙila har ma ka zo wajen kurkure baki da shaƙa ruwa, ka yi kamfata ɗaya, ka shaƙa ruwa, ka fyace ko ka kurkure baki da kamfata ɗaya, wato baka yi haka har sau uku ba. Wani ke ganin cewa wai arwala ka bata yi ba saboda ƙa'ida arwala ne sai an wanke gaba sau uku uku. To abin da za mu cewa sai ka yi haƙuri, haka halin rayuwar ɗan adam take. Kullum addini, shi daɗin addini ko gyara aka yi ma ko ma ɓata maka aiki aka yi ci gaba ne. Don me wannan zai baka dama ka je ka yi bincike don ka gano menene abin da ya fi zama rajihi. Babu shakka malamai fuqaha'u sun yi rubutu da za ka duba cikin wani littafi da ake ce ma Irshadus Salik, wanda mu a Najeriya muna ce mai Askari, amma ana in ka ce Askari ba su ganewa wasu da dama, sai ka ce Irshadus Salik. Ya ce wal ghaslu marratan yusqitu al farda idza aw'aba, wata nuska in aw'aba. Wanki idan ka wanke gaba sau ɗaya wajen gaɓoɓuwan da ake wankewa wajen arwala, idan ka wanke sau ɗaya to ya kayar da farilla. Sauran duk sauran da za ka yi da wanki na biyu da wanki na uku mustahabbi ne, amma sharaɗin wanki na biyu ya zan mustahabbi ko na uku ya zan mustahabbi idza aw'aba bil ula. Lokacin da na zo ni wanke hannu, yanzu kaga hannuwa na ko ya haƙuri na buɗe maka zira'i na. Lokacin da na zo ni wanke hannu na haka, sai na yi ta wanki ne haka, kaga nan bai kawo nan ba, bai kawo ba. To ko na yi wanki sau uku, Har yanzu ban yi wanki ko ɗaya ba, ko ɗaya ban yi ba. Dama wanki na farko sai na yi shi ya kawo ya haɗe duka, ka gane? Na yi shi ko ina nan ya samu. Kuma yana da kyau wajen wanki a haɗo har da waɗannan marafiƙai, saboda mi da Ubangiji ta'ala ya ce ilal marafiƙi, maluma sun ce ai ana aiki da wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Ila ɗin nan ta cikin ilal mirfaqaini, malamai sun ce ma'al mirfaqaini take ba da ma'ana. To tun da haka ne, in na zo wajen wanki, wanki ɗaya shine Allah ya ce a yi dole na farilla, saboda ƙara kyautata aikin arwala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi wahayin ilhama, don hadisi wahayi ne wanda yake ilhami, wanda yake ma'ana shi ta zo daga wurin Allah subhanahu wata'ala zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ba mu shi lafazi da lafazin shi. Sai manzon Allah ya shar'anta mana ana wanki sau biyu, ana wanki sau uku. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ya sawa babu, ya ce babun alwudu'u marratan, alwala sau ɗaya. Bayan ya ƙara wani ya ce babun alwudu'u marrataini marrataini, sau biyu biyu. Bayan ya ƙara ya ce kama babun alwudu' shi ma salasan salasan, sau uku. Don haka ƙari akan uku ne ba a so. To ya ƙari akan uku? Da ni yanzu Abubakar Saminaka na zo na wanke hannuna, na yi wanki har sau uku, amma har yanzu akwai wurin da bai samu ba. Ai in na ƙara ba sau uku ne ba, har yanzu in na cikin nan na gyara wanki ɗaya ne, sai na sake yin wasu sannan ya zan sau biyu. Ka gane wannan sosai? Don haka da na wanke ƙafafuna sai zan akwai wurin da bai samu wanki ba, har yanzu ko so 10 ne wanke ban ƙara sau ɗaya ba, wanda Allah ya ce in yi ɗin nan ban yi ba, sai na kammala shi ne sannan wanki ɗaya ya samu. To in na kammala sosai ko ina ya samu, sai na biyu ya zan mustahabbi, na uku ya zan mustahabbi, na huɗu sai ya zan bid'a. Ita ko ba a santa, haka ne ko ba haka ba? Don haka ka ba wannan mutum haƙuri cewa ana yi, ana arwala sau ɗaya, ana yi sau biyu, ana yi sau uku. To kan fata ɗaya fa mutum ya zo ya haɗe, haka ma sunna tafi so bisa ga rarrabawa. Hadithin da aka ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yafsilu bainal madmadati wal istinshaq, annabi yana rarrabawa tsakanin kurkura baki da shakawa, hadisi ne da'ifi. Shi ko hadisi da'ifi kuma kamar da malamai suka yi bayani cikin mustalahat, idan hadisi da'ifi yayi karo da hadisi sahihi ya zan munkar. Ga wani ta'arifi daga cikin ta'arifofin hadisi munkar, alhadithul munkar ta'arifin suna cewa ma rawahu da'if mukhalifan lima rawahu athiqa. Idan hadisi da'ifi ya ruwaito shi ya zan yana karo da abin da siƙa ya ruwaito, to ya kasance da'ifi. Don haka batun rarrabewa babu, amma ba laihi ba ne idan ni ɗeba ruwa da kamfata ɗaya in yi haka, kamfata ɗaya ta isa, ko kuma in ɗebo sau uku. Kaga ban da ya raba tsakanin kurkurar baki ba, amma haka in yi in ƙare, sannan in sake taɓawa in shaƙar ba, sannan in sake taɓawa in shace, shi wannan shi bai tabbata ba, bi ma'ana baya da ƙarfi. Wancan shi ne ko dai ka yi kamfata ɗaya ka shaƙa ruwan ka abin nan, ko kuma ka yi kamfata har sau uku, amma ka haɗe da baki da kurkur da shaƙa ruwa da shacewa gaba ɗaya. Wannan shine hadisi ya tabbata. Ko muna da hadisai ingantattu game da arwala. Akwai hadisin Humrana, hadisin da ya karbo daga Usman bin Affana, akwai hadisin Abdullahi bin Zaid bin Asim, ba Abdullahi bin Zaid bin Abd Rabbihi ba, akwai hadisin Ali, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Amr bin al-As, ga sunan daban-daban duk sun ruwaito. Hanna na Aisha duk sun ruwaito hadisin arwala daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka ana yi shafa, ana shafa kai ne sau ɗaya, amma ba zai hana in kaga wani ya shafi kai sau biyu ko sau uku ka ƙyale shi ba. Dan me? Akwai cikin Tamamul Minna al-Allamatul Albani ya ce a hadithu Abi Dauda as-siha, hadisan Abu Dauda ingantattu kullaha tadullu, naƙal ne yayi, wato ba shi kadai ba ya faɗi wannan. Hadisan Abu Dauda ingantattu duk suna nuni akan cewa shafa kai sau ɗaya ne, shafa kai sau ɗaya ne. To amma sai al'allamatul Albani ya ce a cikin Sunan Abi Dauda akwai hadisai guda biyu da suka zo da sanadodi guda biyu hasanai, wayanda suna nuni ga ana iya shafar kai har sau biyu ko sau uku. Saboda me? Ya ce saboda sunna ne, yana ko daga cikin sha'aninta a aikata ta wani lokaci, wani lokaci ba a aikata ta ba. To amma abin da an rajihi, abin da aka fi yawan yi shine shafar kai sau ɗaya. Shafar kai kuma gaba ɗaya ake shafewa. Don haka wasu na cewa ana shafar rabi, kamar irin su al'imamu Abu Hanifa, al'imamu Shafi'i, duk abin da ka shafa yayi, saboda sun ce alba'u ɗin nan ta me Ta tab'idi sai ana abin nan menene da sauransu, wanda har su Ibn Jinni masu ƙoƙari irin wannan sun wafaka musu. Sai dai zance rajihi, hadisin Abdullahi ibn Zaid ibn Asim ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen shafar kai zahaba bihima, ya tafi da su, wato ba da abi muqaddami ra'sihi fa zahaba bihima hatta iz, sai da ya kawo baya, sun maraddahuma ila al-makan allazi bada'a minhu. Shine ma mu gidan Malikiya, al-Imam Malik ya riƙe wannan, kuma muna akai ba don malikanci ba, a'a, dan dalilin shi. Dama ba muna bin Maliki ba ne saboda ta'assubanci, muna bin shi ne saboda malami ne da ya tahi cikin jami'a. Menene jami'a? Madina. Don Madina ta kasance ita ce jami'a wadda sahabbai suna nan ana karanta kowane irin kwasa-kwasai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har abin da ya shafi matsalar noma. Kuma Malik ya yi karatu ga malaman da an malamai cikin wannan wuri. Don haka idan Malik ya kawo mana fahimta, muddin ba mu samu dalilin da ya kwari ba, to duk wani malami mu'asiri ba za mu yi aiki da nashi ba, in ba hadisi kenan wurin mai kwari ba. Tunda ko akwai hadisi mai kwari kuma shi kanshi ya wafaka akan wannan, to alhamdulillahi mu kaɗanmu ta kai ga fari insha Allahu. Sai dai kurin mu cire mu je mu saka yan riga, yan hula, yan wando, yan zane, in ma maɗauri, yan alkyabba, in menene, abin da za mu yi kenan. Kuma har wa yau dai ni dai kira na ga malamai, dan girman Allah malami, saboda jilsatul istiraha na yi ko saboda ba ni, dan Allah kada ka kore da masallacinka, kada ka zo kana zagi na. Abin da ya kamata ka yi min jan hankali kai, me Allah ya ce game da sifar shi, na saba wannan, ka tsaya ka yi mini faɗa sosai saboda na gwabce. Amma ka ce sai na bi mazhabinka ko fahimtarka, ka tsaya ka yi ta da kana firgita ƙasa, wallahi wannan bai kawo ma ƙasa ci gaba, musamman da irin Najeriya da Nijar da duk ƙasashen da ke amfani da Hausa. Don ƙasashe ne da Allah ya albarkaci addinin Musulunci ya shiga cikin ƙasashen. Ƙasashe ne da mutanensu yana da wuya ka samu Bahaushe, fiyo Bahaushe, wanda ke wani addini ba na Musulunci ba, sai dai ya yi shi don akwai kuskure ciki. Abin da yake buƙata yau a samu an za su saita shi cewa abin nan da kake yi, eh, ya inganta, amma an fi shi ƙarfi, ga abin da ya fi. Amma ba ka ce kawai menene kaza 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 ba. Kuma bai yiwa in zo in samu kana wani in ce ai aikin banza ka yi. Wa ya faɗa min? Ni wai wane? Wa ya ce ni wane ne? Ina da takarda ne wanda gashi Allah ya sa an tauƙi'i, wato an yi stamp, an yi min signing na cewa ni na ƙwarai ne kawai. Ina dai neman ne in zama na ƙwarai. Duk yanzu cikin mota muke, ba wanda ya isa aljanna har yanzu. Wasu ma suna nan man su ya ƙare, ba su samu man da za su sha ba, wasu taya ta fashe. Muna nan muna ta ƙoƙarin za mu yi mu samu mu kai. Don haka malamai, ku ji tsoron Allah, dan Allah ku yi mana abin da ya kamata wajen sha'anin mu da ke ƙarƙashin ku. Abin da muke buƙata yau mu gane ku samu lada. Allah ya saka da alkhairi. Malam Nasir, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Allah ya maka albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya ƙara mana irin ku a cikin rayuwa ta society na musulmai, wato mujtama, zaman tare namu. Allah ya kyautata muna. Assalamu alaikum.
Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama, ko kaɗan ne zai ba ka dama. Rungume ilimi da dama, kul ka bar shi ka je ka nema, kul ka zauna cikin nadama.